Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Aimana wanda Mami Yusuf Dabo ta wallafa. Shi ne ya riga ta tashi, yau ma ya yi abin da zai yi ya fice, sai text message da ya yi mata na fatan tashi lafiya, ya kuma sanar da ita ta shirya za su bi jirgi ƙarfe 2 zuwa Abuja. Murna ta yi sosai lokacin ta ga saƙon, cikin lokaci kankani ta gama komai. Aimana mace ce mai tsafta da iya girki, ga uwa uba ado da kwalliya. Ko kafin Musti ya dawo ta gama komai har ta shirya cikin doguwar riga 'yar Dubai, ta yi matuƙar kyau. Sanda ya dawo wanka ya yi, suka ci abinci, ya fita masallaci ya yi sallah. Ita ma ta yi nan cikin gidanta, yana dawowa suka wuce airport. Ya riga da ya saba in dai zai yi tafiya nan cikin airport ɗin yake barin motarsa, idan ya dawo ya ɗauki abarsa. Lafiya suka sauka Abuja. Duk ɗoki da son ganin Rumana da Aiman take yi haɗiye shi ta yi, don tun da suka sauka a airport na Abuja, Mustapha ke cika yana batsewa. Wani haɗaɗɗen hotel Mustapha ya kama musu, can suka sauka. A reception ya karɓi key ɗin ɗakin ya wuce, don tun a ofis ɗinsa ya gama komai ta online, shi ya sa key kawai suka bashi, an riga da an gaya masa lambar ɗakin. Suna shiga ɗakin Musti ya fara rage kayan jikinsa, ya rage daga shi sai singlet da gajeren wando, ya haye gado yana faɗin wayyo Allah. Amma yaya, ina ce hospital ɗin za mu je. Kanzil bai ce mata ba, sai gyara kwanciya da yayi yana kallon agogo. Babu yanda ta so ita ma kwanciya ta yi nesa da shi, ta cure guri guda, a haka barci ya gaba da ita. Kiraye-kirayen sallar la'asar ne ya farkar da Mustapha daga barcin da ya yi, ya ga yadda Aimana ta cure waje ɗaya, da sauri ya gyara mata kwanciya, ya lullaba mata blanket, ya wuce ban ɗaki ya yi wanka da alwala, ya wuce masallacin da ke cikin hotel ɗin. Har ya dawo riƙe da babbar leda a hannunsa ba ta tashi ba, shi ma bai tashe ta ba, sai wayarsa da ya ɗauka yana dannawa. Ƙarfe 5:15 Aimana ta farka, ta ga gari ya fara duhu. Addu'ar tashi daga bacci ta fara yi, kana ta tashi zaune. Sannu, kin tashi? Gira kawai ta ɗaga masa ta miƙe ta shiga ban ɗaki ta yi wanka da alwala. Fitowa ta yi tana raba idanu. Yanzu kayan nan zan maida wai? Da idanu ya nuna mata ledar da ke ajiye saman bedside drawer. Buɗewa ta yi, dogayen riguna ne guda biyu 'yan Maroko ja da baka, sai manyan hijabai guda biyu. Jar ta saka ta ɗaura ƙaramin mayafin rigar a kanta. Ta saka hijab ɗin ta yi sallah. Kafin ta idar ta ga ya gama shiryawa cikin baƙaƙen suit, sake fito a kalarsa ta ma'aikacin banki. Tana azkar ya zauna a gefenta, ya ajiye niƙab a gabanta. Dariya ce ta so ƙwace mata amma sai ta shanye ta. Ta shafa Fatiha tana kallon sa shi da niƙabin gabanta. Ki sa mu je hospital ɗin. Ina jin yunwa, kuma Allah ba zan saka abin nan ba, ban taɓa sakawa ba, don haka ba zan koya a yau ba. Aimana, ki taimaki zuciyata ki saka ya min kyakkyawar fuskar nan taki. Mustapha, kar mu yi haka da kai mana, duka akan Abbas ne kake wannan abun? Abbas Rumana yake aure fa. Na tabbata a yanzu babu wani sauran abin da ya saura a tsakanina da shi. Kai nake so, kai ne abokin rayuwar da Allah ya zaba min. Ko da baka raye a nan duniya, bana jin zan iya auren wani. Ka sa a ranka ni taka ce har abada. Na roƙe ka ka rage kishin nan naka akan Abbas. Jikinsa ne yayi sanyi da maganganun Aimana. Hakan yasa yayi shiru tare da komawa gefe. Ya kira a waya aka kawo musu abinci. Ba samu fita ba sai bayan da suka yi sallar magariba, sannan suka fita zuwa hospital ɗin da Rumana take. Baby, a ina ka samu mota? Mun yi magana da ya Mansur shine ya saka aka kawo mun. Mutanen London ana can. Suna can kam, ɗazu muka yi magana da Mus'ab ma zai wuce Rasha, a can zai yi PhD. Taɓe baki Aimana ta yi kana ta ce, shikenan gida ya zama sai ma da ma'aruf, kowa ya kama gabansa ya bar ƙasa. Wanda ya samu dama ya dama Aimana, wannan ƙasar tamu sai addu'a kawai. Ni ma na fara tunanin komawa Jordan can inda na fara aiki. Amma ba da ni ba ko? Da Sumi ya faɗa yana hararta, suna ta hira har suka ƙarasa hospital ɗin. Cike da tausayawa Aimana take wa Rumana sannu tana riƙe da hannunta. Hajiya ina wuni? Aimana ta faɗa tana kallon Hajiyar Abbas da ta fito daga ban ɗaki. Hajiyar Abbas ta riƙe baki cike da mamaki, fuskarta da murmushi ta ce, wa idanuna ke gani kamar Aimana mutanen Legas? ‘Yar uwarki ta taso ki ko? Ni ce Hajiya, ya mai jikin? Jiki da sauƙi, gobe ma za su sallame mu mu koma gida. Aimana kan ta yi magana aka turo ƙofa aka shigo. Abbas ne shi da Mustapha sai Ammi a bayansu. La Ammi, dama kina nan? A'a, yanzu na zo, Abbas ne ya ɗauko na airport, ashe kun zo. Musti can gefe ya samu ya zauna saman farar kujera yana kallon Aimana. Yaya Abbas ina wuni, ya mai jikin? Da sauƙi, Abbas ya faɗa idanunsa na ƙasa. Aimana sun jima a hospital ɗin har ƙarfe 9 saura. Mustapha ne ya bawa Abbas hannu suka yi musabaha tare da fatan sauka lafiya. Aimana ta bi bayan Mustapha da ya fita bayan ta yi sallama da su Rumana. Aimana da Mustapha kwanan su biyu a Abuja, kana suka wuce Kano inda aka fara bikin Surayya da Mas'ud. Aimana bata wani sake sosai a bikin ba, duk da dama ba wani shagali aka sha ba. To ango yana Indiya wajen karatu.
Can za a tura masa amaryar tasa bayan an ɗaura aure. Satin sa Aimana 2 a Kano suka koma Abuja. Rumana sosai take samun kulawa ta musamman wajen Abbas. Hajiyar Abbas tuni ta koma Jigawa bayan ta ga Rumana ta warware. Sauri-sauri Rumana ta shiga wanka ganin lokacin dawar Abbas yayi. Aiko tana ban ɗaki ta jiyo ƙarar tsayuwar motocinsa kafin ta fito har ya shigo ɗakin. Sanye ta fito da tawul ɗaure a ƙugunta yayin da hannunta riƙe da ɗaya tana tsane gashin kanta. "Welcome sir," ta faɗa tana tsugunnawa a gabansa. Ta fara cire masa takalmin ƙafarsa. Duka biyun ta cire ta ajiye su a mazauninsu. Kana ta dawo ta fara rage masa kayan jikinsa. Janta yayi suka yi baya suka faɗa saman gado suna dariya. "Mar'atu Saliha, albishirinki, gora fariƙal," ta faɗa da sauri. "Gobe da sassafe zaki zama sabuwar ɗaliba a jami'ar Abuja." Makale shi ta yi sosai tana ihun murna. "Hayati, da gaske kake dan Allah? Wayyo ni, ina ka samu takarduna?" "Jahid ne ya turo min komai. Na ji daɗi sosai Hayati. Na yi farin ciki yanda kake faranta min, kai ma Allah ya faranta maka fiye da haka. Amin, ya faɗa yana sumbatar ta. Daga nan salo ya canja suka lula duniyar masoya. Aimana na baje a falo ta yi ɗaiɗai tana fidda numfashi yayin da Almustapha ke zaune kusa da ita yana yanka mata apple. "Wash," Aimana ta faɗa cike da raki. "Sannu raina, sannu kin ji? Baby, na gaji da cikin nan, gani nake ma kamar mutuwa zan yi." Aimana ta ƙarasa faɗa tana kuka. Ya buɗe baki zai yi magana wayarsa ta yi ƙara alamar kira ya shigo. Ammi ce, hakan ya sa ya ɗaga cike da ladabi. "Mustapha, zan saba maka fa, yaushe ka daina jin magana ta?" Musti dafa kansa yayi a zuciyarsa yana faɗin wayo ne. "Ammi, Aimana ta yi nauyi da yawa fa, idan ta dawo Kano a haka za ta wahala. Ni kuma na ce ka kawo min ita, yau zuwa gobe na baka. Wuce wannan wa'adin zan saba maka." Ammi na gama faɗar haka ta katse kiran, "Kamar da ni kanan kawai, ni mutuwa zan yi. Kaga gara na mutu cikin ahalina." "Aimana, bayan zuba insha Allahu sai kin ga auren twins ɗinmu da jikokinsu." Murmushin yaƙe ta yi tana jin marar tana ƙullewa yayin da abin da ke cikin ta yayi wani irin motsi. "Ya Allah," Aimana ta furta a hankali. Sannu, abin da yake faɗa mata kenan. A washe garin ranar Mustapha ya maida Aimana Kano. Suna sauka Ammi ta ji labari ta zo ta wuce da Aimana gidanta tana ta yi wa Mustapha masifa ganin yadda kafafunta suka kumbura. A daren ranar aka kai ta hospital suka duba ta sosai tare da yi mata hoton ciki inda suka sake tabbatar da cewa 'yan biyu ne a cikin Aimana kamar yadda asibitin da take awo a can Lagos ɗin su ma suka faɗa. Cikin wata 8 har da sati 2, Mustapha kwanansa 2 ya koma Lagos shi da Sumayya cike da kewar Aimana. Rayuwa mai daɗi da kulawa Aimana ke yi a gidan Ammi, sai abin da take so take ci. Kullum sukan fita da daddare su yi zagaye su dawo. Mustapha tun da ya tafi sai da yi kwana 10 bai zo Kano ba. Yau ya kasa jurewa, babu shiri ya biyo jirgin ƙarfe 9 na dare. Lokacin da ya zo sai Aimana ita kaɗai a ɗakin Ammi. Ammi ba ta nan, tana wajen Abba. Da sallama ya shigo bedroom ɗin Ammi. Aimana da barci ya fara ɗibanta. Buɗe idanuwanta ta yi a hankali da sauri ta tashi zaune tana mutsutsuka idanuwanta. "Baby," ta faɗa da muryar barci. "Baki yi bacci ba? Ina Ammi?" "Yanzu ta shiga wajen Abba, ta ce ba za ta jima ba, ta je bashi tea ne." Dariya Musti ya yi kafin ya ce, "Ta ce bashi tea kawai dai, amma ta tafi kulawa da mijinta ne, ke kuma ta raba ki da nake mijin ko?" "Kai baby, gaskiya na faɗa ai." Dariya ta yi, ya zauna kusa da ita ya riƙo hannunta. "Na yi missing ɗinki sosai raina," ya faɗa yana sumbatar hannun nata. Daidai nan Ammi ta shigo ɗakin da mamaki take kallon sa ta haɗe rai. "Kai kuma me ya kawo ka da wannan daren?" "Ammi, na ji kewar Aimana ne kawai na biyo jirgi don na ganta." Taɓe baki ta yi sannan ta juya ta fita daga ɗakin. Musti bayan ta ya bi ya sa wa ƙofar ki yana murmushi. Gadon ya hawo sosai ya sa Aimana a jikinsa yana sauke ajiyar zuciya a jere a jere kamar wanda ya gudu. Aimana malamo ta yi a jikinsa tsawon lokaci suna rungume da juna. Ganin lokaci na ja ya sa ya cire jikinsa daga nata ya fita daga ɗakin. Aimana gyara kwanciyarta ta yi tana jin kewar mijinta na shigarta har ta yi bacci Ammi bata dawo ɗakin ba. Sai da safe ta ganta kwance kusa da ita. Musti bai shigo gidan ba sai da ya tabbatar Ammi ta tafi makaranta. Sannan ya shigo ɓangaren Momi ya shiga ya tarar bata nan ita ma. Daɗi ya ji sosai, hakan yasa ya shiga ɗakin Ammi cike da karsashin son kaɗaicewa da matarsa. Ƙofar ɓangaren ya fara saka waki bayan ya shiga haka yi wa falon ma. Aimana ta so ƙin bashi haɗin kai tana nuna masa rashin dacewar hakan a ɗakin Ammi. Tun tana nuna masa a'a tuni ta ba da kai bori ya hau sai da suka nutsu kana kunya duk ta kama ta gani take yi kamar Ammi ta ga komai. Da ƙyar da taimakonsa ta gyara jikinta ya cire bedsheet ɗin ya saka a washin mashin ya wanke ya shanya yana addu'ar Allah ya sa ya bushe kafin Ammi ta dawo.
Aimana kaɗan kaɗan ta fara jin ciwon mara, a zatanta ko kaɗaicewar da suka yi da Musti ne ya kawo hakan. Maimakon ciwo ya yi baya sai ya yi gaba, tun tana jurewa har ta kasa ta kira lambar Ammi ta sanar mata abin da take ji. Ammi ta ce ta jira, ga ta nan tana hanya mata kusa shigowa unguwar. Musti na can gidansa yana barci. Ko kafin Ammi ta ƙaraso, Aimana ta fara fita a hayyacinta. Ta yi sa'a tare suka shigo gidan da ya Ahmad. Hakan yasa ta sa shi suka nufi hospital. Wayar Musti Ammi ta kira ta ce ya ɗauko musu kaya a ɗakinta. Suna hospital. Rudewa ta ce basu ma taho da komai ba, kuma an ce haihuwa ce. Aimana na zagaye cikin asibitin ta ga shigowar Mustapha a ruɗe sosai. Aimana tun tana iya zagayen har ta gaji, ƙarfinta na neman ƙarewa. Aka maida ta ɗaki har sannan da likita ta duba ta 4cm take. Musti na riƙe da hannun Aimana, duk inda likitoci suka so ya fita a ɗakin ƙi yayi. Ganin babu wata a ɗakin sai Aimana kaɗai suka ƙyale shi. Idanunsa kaɗai zaka kalla ka san yana jin ciwon, gaba ɗaya ya damu. Ji yake ina ma ya karɓi wannan ragamar Aimana ta huta. Tun safiya Aimana take abu ɗaya har magariba bata haihu ba. Musti sallah kawai ke fitar da shi daga ɗakin, har kuka ya yi wa Aimana, musamman yanzu da ta fara kuka tana neman yafiyar mutane tana faɗa mutuwa za ta yi. Nurse ɗin da ke zaune a gefensu ya kalla ya ce, babu wani abu da za a iya yi mata ne wai? Ya tambaye ta cike da damuwa. Babu, za ta iya haihuwa da kanta, yanzu tana HCM ne, nan da koyaushe za ta iya haihuwa. Kukan jaririn da suka ji ya karaɗe ɗakin ne ya sa Musti faɗin alhamdulillah, Allah abun godiya. Da sauri likitan da ke ofis ɗin ta fito ta ƙaraso bakin gadon tana yi wa Aimana sannu. Dokto ɗaya ne ya faɗo, akwai wani a cikin kuma da alama mahaifarsu guda ɗaya ce. Nurse ɗin ta kalli Musti ta ce, matso ka riƙe wannan kar ka yi nisa. Matsowa yayi ya karɓi jaririn da ke faman tsanyara kuka, ya riƙe, idanunsa na kan Aimana da ke kiran sunan Allah. Ya share hawayen idanunsa yana sauke ajiyar zuciya. Sannan Aima bata ko iya ɗaga kai ta kalle shi ba. Aimana, tsaya karki nishi, likitan ta faɗa tana danna mata ciki a hankali. Kamar cirar ƙaya haka Aimana ta ji sanda ta sake jin kukan wani jaririn. Ciwo ya tsaya cak. Murmushi Musti ya yi, sai lokacin da ya kalli yaran da nurse ta matso za ta yanke musu cibiya. Wani gadon ta yi daban da yaran, Musti ya dawo gefen kan Aimana ya sa hannu a cikin nasa ya ce, I love you Aima. Murmushi ta yi ta kau da kanta, Doctor na mata dariya. Ranka ya daɗe, za mu kwarfe mata jini, ya kamata ka bamu waje. Baki da damuwa da ni doctor, ki komai ina nan, yau nan zan kwana. Doctor dai dariya ta yi tana canja safar hannunta. Wayyo Allah, Aimana ta faɗa lokacin ta ji hannun doctor a jikinta. Aimana, me nake ji? Kin ji wani bebin fa? Dr. Bina ta faɗa tana ciro hannunta daga jikin Aimana. Wani bebin kuma? Aimana da Musti suka faɗa a tare. Kai doctor ta ɗaga tare da ƙoƙarin yi wa Aimana scanning. Hoton bebi ya bayyana. Musti limshe idanu yayi tare da jero hamdala ga Ubangijin da ya yi masa wannan baiwar yara uku rigis a lokaci ɗaya. Kai masha Allah. Aimana wani sabon ciwo ta ji yana taso mata. Ta fara cije baki tana mimmiƙewa. Wasa farin girki. Dr. Bina ta faɗa tana kallon Musti. Doctor, yanzu wani lebo ɗin za ta kuma sake yi da alama. Awanni 2 suka shuɗe babu alamar fitowar bebi. Har an fara ƙoƙarin yi wa Aimana CS sai suka ji Aimana ta sauke numfashi tana kallon bebin. Mace ce wannan, Dr. Bina ta faɗa tana jijjiga bebin, ganin kukanta baya fita sosai kamar na sauran yaran. Nurse Fatima, kai wannan bebin nursery wajen su Dr. Awal emergency, ba ta da cikakkiyar lafiya, da alama ta sha ruwan mahaifa. Naɗe yarinyar a tawul Nurse Fatima ta yi ta fita da sauri ita da Ammi suka nufi ɓangaren yara na asibitin. Nan da nan Aimana ta yi wanka ta shirya, sai lokacin ne ma ta zo hospital ɗin. Shi ma Ammi ce ta yi mata waya an yi haihuwa. Ta kawo mai jego abinci da ti. Ɗaki na musamman aka kai Aimana da bebinta guda biyu. Ɗayar na sashin yara ana bata kulawa. Musti har lokacin bai kalli yaran ba, yana kusa da Aimana. Yana dai kallo ana ta ɗaukan yaran, wannan ya ɗauka ya ba wannan. Don tuni ‘'yan uwa sun cika hospital ɗin. Kai ba za ka ce dare ba ne, musamman da ya kasance haske gashi nan tarwai. Ko allurar ka ce ta faɗi za ka iya ganin ta ka ɗau kayarka. Yayan mu bebin nan da kai yake kama, Ma'aruf ya faɗa lokacin da ya ɗauki bebin a hannunsa duka biyu. Ya Ahmad, zo ka yi min hoto da bebin nan a tura a group, kowa ya ga yau na girma. So kake ka tashi hankalin Anta Hassana da daren nan ta sa dokta neman jirgi ko? Ammi ta faɗa tana dariya. Ma dai na gefe tana murmushi bata ce komai ba. Mustapha ya ɗauki yaran nan kuwa? Ma ta tambaya tana kallon Mustapha. Ma ba sai na ɗauke su ba tun daga su ba tun daga.
Ku ai kenan. Mu daban kai daban. Maza ɗauke su ka yi musu huɗuba da addu'a kaji. Kallon Aimana yayi. Dr. Rubina da ke kallon Mustapha ta ce, da alama dai ranka ya daɗe fushi kake da babies ɗin nan ko sun wahalar da madam. Ta faɗa tana dariya. Shi ma dariya yayi ya ce, Aima, wanne suna za a saka musu? Dadi da Abba. Yana ƙoƙarin karɓar yaran Alhaji Kamal da Professor Faruk suka shigo ɗakin. Kana kallon fuskar su zaka hango zallar farin ciki. Musti fasa karɓar yaran yayi ya koma inda yake ya zauna. Alhaji Kamal ya ƙaraso gaban gadon da Aimana ke kwance yana mata sannu yayin da Prof ya wuce ya karɓi yaran. Fuskarsa cike da annuri yake faɗin, Masha Allah bakin duniya. Sauda, kalli yaran nan fa kamar Mustapha ran da aka haifo shi. Dariya aka yi gaba ɗaya. Alhaji Kamal ya karɓi guda ɗaya yana masa kiran sallah a kunne. Alhaji Faruk ma haka yayi kamar yadda sunna take. Prof sai ku yi wa kanku takwara ai. To ni dai na hannuna na sa masa Umar Faruk. Prof ya ce, au haka ne? To ni bari wannan na yi masa huɗuba da Muhammad Kamal. Dariya aka kuma yi gaba ɗaya. Dr. Rubina da ke haɗa allura za ta yi wa Aimana tana kallon familin tana yaba haɗin kansu. Baby, wai wannan allurar ne za a yi wa? Aimana ta tambayi Musti rai a ɓace kamar za ta yi kuka. Ba ke za a yi wa ba, ni za a yi wa a madadinki. A'a, ka dai faɗa wa madam, gaskiya ita zan yi wa. Duk kun hana ta barci, gara ta yi barci ta huta gajiyar nan. Babban mutum aje na a gida, Ammi ta faɗa tana miƙewa tsaye. Da sauri ma ta tashi, me kike nufi? Wai na zauna a nan? Allah ya sawwaƙe. Ai kuwa zama ya kama kiyaya, tunda momi na wajen bebin can. Ke ki zauna tare da Aimana, ni kuma na je gida na kwanta na huta. Tun da rana fa muna nan, to dama tun da kika yi jikoki ai tafiya ba taki bace. Na rantse miki ba zan zauna ba, kin ga ma tafiya ta. Ma ta fice daga ɗakin. Ammi, ni zan zauna ai ke ma ki je ki huta, tunda mahaukata ne mu ba, ga Aimana ba ta da gata, ai sai mu barka kai da ita. Tashi ma ka bar asibitin nan mara kunya kawai. Ammi ki bar shi mana, ba sai ku zauna tare ba. Na shiga uku ni Saude. Yau ga ranar Antasana, da tana nan da ta fige ku tas, to ba zan bar shi ya zauna din ba. Tashi ka bani waje. Babu yanda Musti ya iya, haka ya sa kai ya bar ɗakin yana waiwayen Aimana, ita ma idanunta na kansa. Washe gari da sassafe sai ga Antasana kamar dama a ƙasar ta kwana, a gaba ta sa jariran tana kallo da yabawa. Har inda ɗayar bebin take sai da ta je ta ganta, tana zuwa hospital ɗin Ammi ta koma gida. Kulawa ta musamman ake baiwa Aimana. Ɗakin Shahid da ya tafi Malaysia karatu nan aka gyara wa Aimana ita da babies ɗinta, nan za su yi zaman jego. Kwanan Aimana 3 a hospital aka sallame su, har da bebin da ta ji sauƙi ta murmure, sai dai bata kai mazan girma ba. Kulawa ta musamman Aimana ke bawa bebin wacce aka sanya wa Saudat sunan Ammi kenan. Haka kurum duk cikin yaran ta fi jin yarinyar nan a ranta, ganin ita ce mai lalura ga kuma ƙaramin jiki. Mazan akwai cikakkiyar lafiya da kuzari, kar ma Faruk ya ji labari. Kwanan Aimana 4 da haihuwa sai ga Abbas da Rumana sun zo. Hannu bibbiyu Mustapha ya karɓa Abbas, sun jima suna hira a nan falon Ammi. Sai da Abbas ya tashi tafiya ya ce, Aimana ga 'yar zaman wanka nan na kawo miki. Ya faɗi haka yana kallon Rumana. Kai Hayati, ni ce 'yar zaman wankan fi sabilillah, in dai ba zaman wanka zaki yi ba, sati nawa kika ce zaki yi? Ai ina ga tare za ku yi jegon da yaya Aimana. Dariya aka yi gaba ɗaya, Abbas da Musti suka fita. Siyayya sosai Rumana ta yi wa babies ɗin nan kaya masu tsada har da atamfofi guda 3 wayan ji Abbas. Sosai Antasana ta tsaya kai da fata ganin Aimana ta yi jego mai kyau. Abinci mai kyau da inganci take ci sosai. Ko kusa ba ta wasa da cikinta don sosai yaran ke yawan shan nono. Har sai da Mustapha ya yi magana ko za a haɗa musu da madara wai kar su ramar masa da mata. Antasana ce ta ce lala ba za a yi haka ba. Sosai Mustapha ke kulawa da Aimana, babu ruwansa da yawan matan da ke cika gidan kullum, ko yaushe yana tare da Aimana, abokan wasa na ta tsokanarsa. Kwana 5 da haihuwa sai ga manyan raguna guda 3 daga Alhaji Faruk Mai Nera. Kamar haɗin baki, babu jimawa kaɗan sai ga wasu guda ukun daga Abba Alhaji Kamal. A ranar Sumayya ta dawo daga Lagos, ta zo ta ga yara tana ta yabawa da addu'ar Allah ya raya. Murjana ma tuni sun zo ita da mijinta sun kawo babies riguna guda 12. Ta tafi tana faɗan sai ranar suna za ta dawo. Surayya kullum sai an yi video call da ita ta ga babies ɗin, wani bin har kuka take yi. Tana roƙon Mas'ud da ya bar ta ta zo, amma ya kafe babu inda za ta je ta bar shi a wata ƙasa. Kayan fitar suna set 12 Mustapha ya yi wa Aimana, Sumayya kuma guda 6. Tun saura kwana 2 suna aka fara soye-soyen kayan snack. Su Anti Ruma da Rumana da Anti Ummi da ta zo daga London su ne akan gaba wajen komai. Ranar suna an sha shagali sosai, nan compound ɗin gidan Ammi aka yi komai. Anti Huda ta so ɗauko mai DJ, Musti ya yi mata jan ido akan ba za a yi masa kiɗa a ranar sunan yaransa ba. Ranar Ranar suna kuwa sai ga masu kiɗan ƙwarya na gidan sarakai, Antasana ta ɗauko su, babu yanda Mustapha ya iya, dole yana ji yana gani aka cashe da kiɗan ƙwarya na gargajiya. Sosai aka raba abubuwa, babbar jaka ce mai ɗauke da hotunan yaran, sai jota da biro, sai kayan snack da lemo da ruwa, har da naman suna su ne a cikin kowanne jaka. Sai bayan isha'i aka tashi daga kiɗan, yayin da su Rumana da Anti Huda suka sha rawa kamar ba gobe. Tsafsa Anti Ummi suka gyara gidan a washegarin suna. Da ɗaiɗai da ɗaiɗai kowa ya bar gidan. Daga Aimana sai Ammi, sai Anta Hassana ta ce ba za ta bar gidan nan ba sai ta yi 40. Musti ma tuni shi da Sumayya suka koma Lagos, sai faman uban kiran waya da muke sha da video call. Ko ya ce na yi masa bidiyon yaran ya gansu, haka nake yi na yi ta tura masa. Rumana ta sa wa yaran Aslam, Tasnim da kuma Islam. Umar Faruk shi ake kira da Aslam, Muhammad Kamal kuma Tasnim, yayin da Saudat ake kiranta da Islam. Aimana jego suke sosai na gata, ga sabaya da Antasana ta haɗa mata, take mata kunun kullum, ta sanya mata zuma da madara ta yi ta sha, kafin wani lokaci sun yi ɓulɓul da su ita da yaran, har Islam ma ta murmure duk da bata kai su Aslam girma ba. Musti satinsa 4 rabansa da Kano, yau suna waya Aimana ke masa ƙorafin rashin zuwansa. Raina ba fa wani abu ke hana ni zuwa ba, ayyuka ne suka taso ni a gaba, ga transfer da nake so na dawo Kano cikin 'yan uwa. Na haɗe ku waje ɗaya ku zauna ke da Sumayya, nan gidan ya mana kaɗan idan na ce zan haɗa ku. Ni ba zan yadda da wani uzurinka ba, kawai dan ba ni da abin baka ne shi yasa ko? Baki ji haka a bakina ba Aima, haka ne mana, rashin zuwan ka ganin mu ya bayyana gaskiya. Bata jira me zai ce ba ta kashe kiran, ta saka nambarsa a blacklist, a WhatsApp ma ta yi blocking ɗinsa. Murmushi ya yi lokacin da ya ga aikin da ta yi a fili ya falta Aima rigima. Babu shiri washe gari Asabar ya taho Kano da yamma. Aimana sai ganinsa kawai ta yi, sosai ya yi farin ciki da ganinta, musamman ganin yadda ta yi ƙiba ta ƙara haske, kai ba za ka ce jego take yi ba. Duk yadda ya so ya keɓe da Aimana, Antasana ba ta ba shi dama ba. Sarai ta lura da zalamarsa akan Aimana. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba, ko zan